Ka tuna hadisin nan wanda al'imamun Nasa'i ya ruwaito shi da isnadi sahihi, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ɗayan ku ba shi da imani sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Ka ji riwayar Nasa'i. A cikin riwayar wannan hadisin a cikin Musnadul Imami Ahmad da isnadin ta sahihi, sai aka ji Annabi yana cewa: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, min alkhairi." Ɗayan ku ba shi da imani sai ya sowa ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alheri, na alheri. A cikin riwayar Nasa'i babu cewa na alheri. A cikin riwaya Ahmad akwai ƙarin na alheri. Yanzu kaga bayyanar wannan riwayar ta nuna duk lokacin da kake so wa kanka wani abu wanda kai kanka ka san sharri ne, to kar kai fatan ya samu dan uwanka. Don akwai abubuwan da kai da kanka kana yi, kai da kanka san sharri ne. Taba da ka ɗauka kana sha, giya da kake sha, sata da kake, kai ka san sharri ne, to kar kai fatan ka yi. Idan kun fahimci wannan, yanzu kenan kar kai fatan dan uwanka yi, kar ka so dan uwanka. Idan kun fahimci wannan, yanzu kenan duk lokacin da ka karanta hadisi, to in kana so ka samu kyakkyawar hanya ta yi wa wannan hadisin kyakkyawar fahimta, to ka shiga cikin littattafai domin neman wasu riwayoyi waɗanda za su ƙara fassara maka. Jama'a, ko kun fahimci wannan da kyau?